أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, wato a darasinmu da ya gabata mun karkare da bayanin da ya shafi azumi. Insha Allahu yau za mu tashi babin da zai yi magana akan i'tikafi. Amma kafin nan muna amfani da wannan dama mu ƙara tunasar da 'yan uwa al'ummar musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da ƙima da daraja da baiwa da ɗaukaka da Allah ya yi ma wannan al'umma ta hanyar ba su kyautar wannan annabi mashuhuri. Yadda Allah subhanahu wata'ala wato ya tsarkake mu, ya ƙarfafa mu, ya kuma karrama mu da ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin ƙarshe. Hakan ya sa muka zamo al'umma mafi alkhairi a cikin al'ummun da aka turo, kamar yadda ya zama ƙur'aninmu ya fi sauran littattafai, haka kuma manzonmu ya fi sauran manzanni, al'umman ma ta fi sauran al'ummomi. Akan haka muke ƙara yi ma Allah godiya da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran mu a nan, soyayya da ƙauna ba ta cika, ba ta tabbata, ba ta inganta, ko a ce ba ta samuwa in ba tare da koyi ba. Wato koyi da kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne ya kamata a gani tare da masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ba sai ka ce kai mai son annabi ba ne ba, a'a, ma'amalarka da halayenka da ɗabi'unka su gwada kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saboda manzon Allah ya rayu a cikin mutane, ya yi iyali, ya zauna da su, ya yi maƙwabtaka, ya zauna da su, ya shiga kasuwa, ya yi ciniki da su, ya saya ya sayar, sannan kuma Allah ya aiko shi da aike. To sai mu ga ya ya gudanar da rayuwar shi, da ya zo ya ya gudanar da rayuwar shi tsakanin shi da abokansa, ya yake tafiyar da al'amuran shi tsakanin shi da iyalinsa, wanda ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kyautata ma iyalansa, ya ce kuma ni ne mafi alkhairin ku. Wani hadisin ya nuna mafi alkhairin ku shine wanda ya fi ku kyakkyawar ɗabi'a ko kyakkyawar mu'amala. Dama addinin al-mu'amala. Sannan kuma bayan da wahayi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Ummuna Aisha halin manzon Allah, ta ce khulqu Qur'an, wato ɗabi'un su duka alqur'ani ne. Alqur'ani ya zo da abubuwan hani, ya zo da umarni. To wajibi ne a matsayinka na mai son manzon Allah da gaskiya, dukkanin abin da manzon Allah ya yaƙa ko ya ce kar a yi ko ya hana, to wajibinka ne a matsayinka na masoyi kai wannan ka ƙaurace ma waɗannan abubuwa. Wanda kuma yake so ko yayi ko ya ishara ko ya nuni, to wajibinka ne kai. Shi ne tsantsar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ba da misali, zaka tadda wani matashin ya yi wani aski na wani ɗan ƙwallo saboda soyayyar shi da ɗan ƙwallon, ko ya sayo riga wadda wani ɗan ƙwallo ke sawa saboda soyayyar shi da ɗan ƙwallon, ko yana wata shiga ko sa kaya irin na wani mawaƙi saboda soyayyar shi da mawaƙin. To me zai hana kai masoyin manzon Allah a sami irin wannan abin koyi tattare da kai? Amma kada ka zo da sunan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi abin da kuma ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a ɗabi'un manzon Allah babu zagi, babu habaici. Sadda ya rayu har mala'ika aka aiko masa ga waɗanda suka cutar da shi ya faɗi irin abin da yake so a yi masa, ya ce a'a, Allah ya shiryar da su, ba su san shi ba. Ya zama rahmatan lil alamin. To kai ma kar ka zama mai zagi da habaici ga wani ko wasu saboda tunanin ba ku hau hanya iri ɗaya ba. Sannan kuma ka kasance mai kyakkyawar mu'amala, mai kyakkyawar ɗabi'a, mai taushin magana, mai haƙuri, mai tausayi, mai kyauta, mai mutunta da girmama mutane, mai jin tausayin na ƙasa, mai girmama na sama. Duk waɗannan waɗansu abubuwa ne wanda ya zama wajibi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a same shi da shi. Idan ka je layin gidan mai shan mai, a same ka masoyin manzon Allah. Ma'amala iri ɗaya ta kawo ku ta shan mai, sun riga ka, ba su su fara sha. Saboda mai imani ka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so ma kanka. Haka a asibiti, haka duk wani abin da ake bin layi. Kada a same ka da wawasu.
Kada a same ka da cin amana ko ƙarya ko zamba, kada a same ka da saɓa alƙawari, kada a same ka da algushu, wato a same ka a musulmi a kasuwa, musulmi a wurin aiki, musulmi a ko'ina. Shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a raba ɗaya biyu. Wallahi, wallahi Allah baya duban fuskarka ko jikinka ko menene, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Ya aikin ku yake, ya kuma abin da kuka ƙudurce. Kada ya zama kana yi ne dan a ce kai wane ne ko dan kana son manzon Allah. Ai in ban yi kaza ba sai a ce ban san annabi. To in kai, wallahi baka da lada. Allah ya san zuciyarka. Kada kuma ya kasance abin da ke zuciyarka daban, aikin da kake aikata shi ma daban. To wannan akwai saɓani. Ka yi khalisan li wajhillahi, duk abin da za ka yi don Allah. Ka ciyar da mutane, ka kyautata ta yi magana tattausa ga mutane, ka zama mai yawan ibada, ka zama mai tsayuwar dare, ka zama mai azumin nafila irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito. Duk irin waɗannan su ne soyayyar manzon Allah. Ka samu ka dage, ka riƙe, ka jajirce, ka kuma yaƙi shaiɗan, ka yaƙi zuciyarka da za ta raya maka wani abu daban. Muna fata Allah ya ƙara mana soyayya da ƙauna da koyi da ɗabi'un fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a kai, Allah kuma ya ba mu ikon jajircewa. Tabbas a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ku ɗora ‘'ya'yayenku akan abubuwa guda uku, wato ku ladabtar da su akan waɗannan. Hubbi nabiyukum ya fara kawowa. Son annabi ko ana samun shi ne ta hanyar ba da ƙissar tarihin shi da yadda ya rayu da mu'jizarsa da kuma abin da ya shafi dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar a rayuwarsa, dan ya zama abin koyi gare mu kamar da Qur'ani ya ambata mana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya mana gamdakatar. A ci gaba da karatun mu kamar da muka ambata, babi ne da zai magana a kan itikafi. Bismillahir rahmanir rahim. Malai yake cewa wal i'tikafu min nawafilil khairi. Shi itikafi yana daga cikin nafiloli na aikin alkhairi, wato wani abu ne na aikin alkhairi da in mutum ya zai samu gagarumin lada. Wal uqufu, abinda ake ce ma uquf, wato itikafi, zama ko da lazimta, shine malam ya ce shine almulazamatu, shine mutum ya lazimci abu. Wannan kenan, wato mutum ya lazimci abu shine al'uquf. Wannan ɗaya ne daga cikin wato ma'ana da aka bashi. Haza ma'ana lugatan kenan, wa huwa mulazamatu shay'un, shine mutum ya lazimci wani abu, shine wa hasbu nafsin, kuma ya ɗaure kansa a wajen ga wannan abun. Amma a ma'ana ta shari'a kuma abin da ake ce mashi shine mutum ya lazimci wani masauki kamar masallaci kenan, lizikir, saboda wani ambaton Allah, was salati ko sallah, wal qira'atil qur'an, da kuma karatun alqur'ani. Shi ake ce ma itikafi. Shine aka ce wala itikafi illa bisiyami, ba a yin itikafi sai da azumi. Wala yakunu, kuma shi itikafi baya kasancewa illa mutatabi'an, sai jere, in aka fara shi ba yankewa, in ba yankewa ta lalura ba. Wala yakunu illa fil masajidi kama qala Allah subhanahu wata'ala, kun ba a yin itikafi sai a cikin masallatai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, wa antum akifuna fil masajidi, ku kun kasance masu lazimtar masallatai ko aya ce cikin surar Baqara ta 187. Na'am, fa in kana baladan fihi juma'atun fala yakunu illa fil jami'i illa an yanzira ayyaman la ta'khuzuhu fiha al-jum'atu. Wato aka ce idan a garin da zaka yi itikafin akwai masallacin juma'a wanda dama ana yin juma'a ga cikin shi, to itikafin ba zai yiwu ba sai fa cikin wannan masallaci na juma'a. Sai fa idan ya kasance mutum ya yi alwashin waɗansu kwanaki ne wanda juma'a ba za ta kama shi a ciki ba, ƙila zai yi kwana 3 ko 4, ya fara daga ƙila Asabar, Lahadi, Litinin, kafin juma'a ya gama, to wannan babu laifi. Amma in dai har juma'a za ta kama shi, to wajibi ne ya yi a cikin masallaci. Wa aqallu ma huwa ahabbu ilaina min al-i'tikafi asharatu ayyamin. Wato mafi ƙarancin abin da malam ya ce yafi soyuwa gare mu na daga itikafi shine kwanaki 10. Amma wa man nazar i'tikafa yawman fa aksara lazimahu, amma wanda yayi alwashi na zai yi itikafi na kwana ɗaya ko kuma abin da ya wuce kwana ɗaya, to ya wajaba gare shi fa sai yayi. Wa in nazara laylatan lazimahu yawman wa laylatan. Wato wanda yayi alwashin zai yi itikafi a dare ɗaya, to da dare ɗaya da yini ɗaya wajaba gare shi. Wa man abdara fihi muta'ammidan falyabtadi, wato wanda ya sha ruwa yana azumi, an ce dama ba an shi sai da azumi, to yana cikin itikafi kawai sai ya karya azumin shi da gangan, To kawai itikafin ma ya rushe. To falyabtadi itikafahu, to kawai sake itikafin shi ya fara shi, wancan duk kwanakin su rushe. Wa kazalika man jama'a fi laylan aw naharan nasiyan aw muta'ammidan. Haka wanda yayi sadu da matarsa a cikin dare ko kuma a yini yana mai itikafi, to shi ma itikafin shi ya lalace, sai ya sako daga farko. Wanda ko da a ce mutum ya niyya zai yi kwana 10, sai a rana na 9 sai mutum ya sadu da matar shi ko da daddare ne, to wannan duk sun lalace, sai dai ka sake sabo. Ba a yi kenan ko da gangan ko bisa mantuwa. Wa in marida, in kuwa mutum rashin lafiya ce, kharaja ila baitihi, to ya fita ya tafi gida domin ya nemi magani. Fa iza saha, idan kuma ya warke, bana alama ta kaddama, to sai ya gina bisa abin da ya riga ya gabata. Kaga nan dalilin lalura ce, ba a ce ya rushe ba, sai ya gina bisa abin da ya riga ya gabata na itikafin shi. Na'am. Wa kazalika in hadatil mu'takifatu, idan wadda ke itikafi mace sai haida ta zo mata, wa hurbatul itikafi alaihi ma, to akwai alfarma ta itikafi a kansu su biyun, da wanda rashin lafiya ta zo mashi, shi ne fil mardi wa alal haidi, akan mara lafiya da kuma wadda take haida ta zo mata, fil haidi, a cikin haida. Fa iza tahurat haidu, idan mai haida ta yi tsarki, aw afaqal maridu, ko mara lafiya warke, fi lailin aw naharin, a daddare ne ko da rana ne, raja'a sa'ata izin, wato nan take kawai ya koma masallaci. Ta yi tsarki, to ta koma ta ci gaba ta gina daga abin da ta riga ta fara na itikafin ta, ilal masjid, zuwa masallaci kenan. Malam ya ce wala ya khuruju al mu'takifu min mu'takafihi illa li hajatil insani. Shi mai itikafi kada ya fita daga itikafinsa sai da wata buƙata irin ta ɗan adam wadda ba makawa sai an samu wannan. Wal yudkhul mu'takafahu qabla ghurubi shamsi, kuma wanda zai shiga itikafi to ya shiga kafin rana ta gurubi, gab magariba ko da maraice ya shiga a wannan lokacin, min lailatin lati yuridu an yabda, daga daren da yake son ya fara wannan itikafi, ba sai an yi magariba ba, tunda maraice sai ya shiga fiha itikafahu, daren da yake son ya fara itikafin shi da shi. Wala ya'udu maridan, mai itikafi ba zai je duba marar lafiya ba. Wala yusalli ala janazatin, mai itikafi ba zai je sallar janaza ba. Wala yakhruju li tijaratin, ba zai fita domin ya kulla kasuwa ba. Wala sharɗin fi itikafi, ko kuma ya shaida dan wani sharaɗi na kasuwa ɗin alhalin yana mai itikafi, shi ma ba zai yi ba. Amma wala ba sa an yakuna imamal masjidi, babu laifi ya zamo limamin masallacin ne wanda yake itikafi a cikin shi. Walahu an ya tazawwaja, kuma ya samu a ɗaura masa aure, au ya aqidu nikahi gairihi, ko kuma ya kulla ma wani aure duk a cikin itikafin shi. Can an tafi za a ɗaura mai aure, ko nan za a ɗaura mai aure, ko kuma shi ya kulla ɗaurin auren wani yana mai itikafi a cikin masallacin, duk babu laifi. Wa man i'tikafa awwala shahari aw wasadahu kharaja min i'tikafihi ba'da ghurubi shamsi min akhirih. Aka ce wanda yayi itikafi, ya shiga itikafi kenan a farkon wata ko a tsakiyar wata, to aka ce idan zai fita daga itikafin shi, to ya fita bayan rana ta faɗi, ba da yamma ba, ya fita lokacin da an yi magariba, kila maharin isha'i, sana ya dawo gida. Amma wa in itikafa bima yattasilu fihi itikafuhu yawmil fitri falyubit lailatul fitri fil masjidi hatta yaghduwa minhu ila al musalla. Wato wanda kuma itikafin shi ya kama mashi ya haɗu ne da ranar washe gari sallah, sai aka ce to ya kwana a cikin masallacin, ya wato ya wayi gari da safe ranar idi, daga nan kawai ya wuce zuwa masallaci. Wannan shine kuma ƙarshen wannan babi wanda ya magana akan wato abin da ya shafi shi ma azumi. Kamar yadda muka sani dai, bayan shahadataini sai sallah sai azumi, to kuma duk mun karkare da su, yanzu za mu shiga shika-shikan musulunci na huɗu, wato abin da ya shafi zakka. Mu ji abin da Allah yake faɗa a cikin abin da za a zakace na dukiya ne, ko na hatsi ne, ko na dabbobi ne, ko na masu tunan ma'adanai ne, ko abin da ya shafi biyan jizya ne, ko abin da za ka amsa daga hannun 'yan kasuwa da kafiran amana a matsayin haraji, ko kuma ma a kafiran da suka kasance su ana yaƙi da su. To wannan insha Allah shi za mu da a lokaci na gaba. Muna ƙara taya 'yan uwa musulmi murna kasancewar mu cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita salati gare shi sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita nazari na ɗabi'un halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabbaƙa su da koya ma 'ya'yanmu. Tabbas shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.